Gwamnatin Somaliya ta fitar da sanarwar cewa sojojin ƙasar tare da na Amurka sun samu nasarar kashe jagoran ƙungiyar ta'addanci ta Al-Shabab, wadda ya kitsa hare-hare da dama a ƙasar da kuma ƙasar Kenya. Ministan yaɗa labaran ƙasar Daud Aweis ya ce kashe Maalim Ayman bayan wani hari na haɗin gwiwa da ɓangarorin biyu suka ƙaddamar a ranar 17 ga watan Disambar shekara ta 2023. Gwamnatin Somaliya ta ce Ayman na da hannu a hare-haren ta'addanci da dama da aka kitsa a ƙasar da kuma wasu maƙwabtan ƙasashe. Mai magana da yawun dakarun wanzar da zaman lafiya na Amurka ya ce sun ƙaddamar da harin sama a maɓoyar ƙungiyar da ke kusa da garin Jilib a kudancin Somaliya. Ayman na daga cikin mutanen da ma'aikatar tsaron Amurka ke nema ruwa a jallo tare da sanya ladan dala miliyan 10 ga duk wanda ya kai mata labarin inda yake. Amurka ta ce shi ne yake da alhakin harin da aka kai sansanin sojinta da ke Kenya a watan Janairun shekara ta 2023, inda 'yan ƙasarta uku da suka ƙunshi jami'an soji da kuma wasu 'yan kwangila biyu suka mutu.